Mutane da yawa idan suka zo creating video da Google Flow, yana ba su wannan alamar cewa kamar prompt ɗin ya yi violating policy ɗinsu. Idan kana ɗaya daga cikin mutanen da Google Flow yake ba su wannan matsalar, biyo ni a cikin bidiyon nan domin in nuna maka hanyar da za ka bi domin ka gyara wannan matsalar. Amma kafin ka ci gaba da biyo ni, ka danna min like, sannan ka yi following ɗina ko ka yi subscribing channel ɗina. Mu je zuwa.
Yauwa, kamar yadda na gaya muku dama, wannan matsalar za mu gyara da take saka prompt ya yi violating policy na Flow, Google Flow. So yanzu muna da drama da muka riga muka yi creating, kuma da characters ɗinmu da previous scenes ɗinmu ma. So kawai yanzu abin da za mu ɗauka shi ne, misali, sai mu je mu ɗauko wata chapter, wani scene kai a cikin sina-sinanmu. For example, bari mu ɗauka scene 2, I think. Ya mun raba shi zuwa scene scene. So bari mu ɗauki scene 3 for example. Scene 3. Sai mu koma mu shiga Google Flow ɗinmu. Waɗannan su ne characters ɗinmu, ga su nan mutum huɗu. Su ne characters ɗinmu. Ba sai na ba ku labarin ba, mutum biyar kai. Ba sai na ba ku labarin ba, amma dai kawai bari mu yi proceeding. So misali, za mu je mu ɗauko characters ɗinmu kamar yadda na gaya muku. So wanda suke cikin wannan scene ɗin, I think mutum biyu ne. So idan muka ɗauke su, wannan da Malam Bello, ina ga da Malam Bello. So sai mu ɗauki previous scene ɗinmu kuma, sai mu yi adding frame. Yeah. Sai mu pasting prompt ɗinmu. Abu na prompt ɗin shine ya ce shine two security guards, babu magana a wannan scene ɗin. Arrive suddenly on the farmland. Malam Bello stops walking and looks surprised and confused. The guards block his way. To sai mu fara generating. For example, ban ma duba setting ɗin ba na danna. Amma dai na san kun ga zai sa cute daga gashi nan kamar zai yi generating. Kun ga abin da na gaya muku ya kawo: "This prompt might violate our policy about generating prominent people," kaza kaza kaza. So sai mu je misali, ai muna da prompt ɗinmu ko? In muka da fara, akwai wani lokacin network yana hanawa, so za ka fara gwada recreating ɗin shi a hakan, ka maimaita shi. Idan ya yi, shi kenan, ba ka da wata matsala. To amma idan ya dawo da kai bai yi ba, to abin da za ka yi yanzu dai, bari mu gani zai yi ko ba zai ba. To kun ga bai yi ba. So abin da ya rage mana a nan shi ne sai mu goge shi, sai mu je mu ƙara ɗauko characters ɗinmu. Kafin mu ɗauko characters, sai mu koma ChatGPT. Sai mu je mu gaya masa cewa mun saka wannan prompt ɗin, sai ka saka inverted comma, sai ka yi pasting wannan prompt ɗin. Amma Flow sun ce it may violate their Policy, sai mu ba shi. To idan ya maka abin hankali, ya gaya maka cewa misali zai canja maka prompt ɗin sabida waɗannan kalmomin, ga su nan. Ga shi, ga irin waɗannan kalmomin ne: village farmland in the morning, two men, Malam stops working and look curious, then three men start together and bring a natural acting. To ka ga idan muka ɗauki wannan, za mu ga cewa sun dai zo sun tare shi, amma ba su nuna cewa sun yi blocking ɗinsa ba ne ko wani abu. To sai ka gwada canjawa. Sabida in ka ce za ka biye ɓacin ran Google Flow, ka ce ba za ka yi creating ba, za ka daɗe ba ka yi creating video ba. Sabida yana da waɗannan abubuwan, suna da wasu tsare-tsare wanda idan mutum bai bi su ba, ba su bar shi ya generating video ba. Sai mu ɗauki frame. Wannan key frame ɗin, yawwa. Sai mu yi adding, sai mu dama mun kwafo wancan sabon prompt ɗin namu ko, sai mu yi pasting ɗin shi. Idan kana da wani gyaran da za ka iya gyarawa ma, za ka iya gyarawa. Haka kuma idan bai yi ba, kai idan ka gano kalmar da kake tunanin ita ce ta hana shi, da kanka za ka iya gyarawa ba tare da ka mayar wa da ChatGPT ba. Saboda ni wani lokacin ba na mayar masa, wani lokacin in ka mayar masa sai ya ce maka wai sai dai ka yi haƙuri ka yi generating ɗinsa, in murya ce, in magana ce ta sakawa, sai dai ka generating ɗinsa ba murya, wai sai ka zo ka ɗora voice over. To kuma in za ka ɗora voice over a bidiyo ɗaya, sauran bidiyoyin kuma za ka je ka yi musu, ka ɗora su da muryar Google Flow, to ai ka ga maganar ba za ta shiryu ba kenan. Ka ga za ta zama tana da bambanci. To kun ga still ya ƙara ba mu wannan matsalar prominent people. To abin da za mu yi a nan bai wuce mu gyara prompt ɗin nan da kanmu ba. In kai sa'a, wani lokacin yana gyara maka sai ka ga ya yi. Wani lokacin kuma idan ya gyara maka ma, dole sai ka ga ya ƙi yi, dole sai ka zo dai ka bi shi da kanka. Wani lokacin ma wallahi sai ka yi haƙuri ka canja akalar labarin. Wannan policy tasu da za su cire ta, da kowa ya ji daɗi a cikin harkar bidiyo ɗin nan. Lokacin ƙiri-ƙiri ga abin da kake so ka saka, amma sabida wannan shirmen nasu dole sai ka yi haƙuri ka canja. Yanzu bari mu gani. Two men walk toward the farmland and approach Malam Bello. Malam Bello, sai mu cire kalmar stop working ɗin nan, sai mu sa stand up and look at them while feeling tired. Ba lallai ya ba da abin da muke so 100% ba, kai ba za mu sa tired ba. Them looking tired. Sabida wannan look curious ɗin shi ma, ko kuma looking surprised. The three men stand together and begin a conversation. To let's try this one mu gani ko zai mana aiki. Kun ga abubuwanmu suna nan suna yi. Masu cewa suna generating video yana ba su image, nan ne ba kwa canzawa. Nawa a video yake, naku kuma kuna barin sa a image. Dama ina so in gyara muku. Ga shi. Bari mu gani. Idan muka yi sa'a sai ku ga ya yi. Idan bai ba kuma, sau da yawa idan ya baka irin wannan issue ɗin, ka gwada sau biyu sau uku bai ba, ka haƙura da wannan gwadawar taka ta ƙarshe, ka riƙe prompt ɗinka, ka bar shi ya yi kamar minti 5 haka, minti 30 ma dai aka fi so, ka bar shi ya huta. Idan ya huta sai ka zo ka ƙara gwadawa. So yanzu zan yi cutting ɗin screen record ɗin, zan bar shi ya huta kamar minti 30, sai in zo in ƙara gwadawa. In na gwada sai mu gani zai yi ko ba zai ba. Yawwa, mun dawo domin mu ci gaba da gwadawa. Yanzu bari mu ɗauko characters ɗinmu. Ai a characters ɗin ma babu, ba wannan. Amma dai bari mu ƙara wancan.
Wannan cire shi zan yi, babu shi. Wannan ne kaɗai, sai wannan previous scene ɗin namu. Bari ya fito sai mu yi adding ɗinsa. Yawwa, to daga nan sai mu yi pasting prompt ɗinmu. Ashe ya ware. Yawwa. Yawwa, to kun ga mun ma canja wani, gashi nan: "Village farmland, Malam Bello is working on his crops. Two visitors arrive and greet him. Malam Bello stops working and listen carefully." To kun ga babu wani, ya sunansa, babu wani word dai, wani hash word a cikin wannan prompt ɗin. To bari mu je mu gwada, amma kuma the same action ɗin da muke nema shine action ɗin da zai bamu. Bari mu gwada shi mu gani. Dole sai mun ringa lura da kalar words ɗin da suke cikin bayanan da muka ba shi. Hakan ne zai sa mu gyara wannan matsala. Sannan in dai baka da juriya, gaskiya abin haushi zai baka ka haƙura. Don mutane da yawa sun gaya min cewa sun haƙura. To amma adadin mutanen kuma da suka haɗa nasu da jajircewa, su ma suna nan sun tutturo min. Suna da yawa kuma su ma. To kun ga dai gashi nan yana generating. Har ya je 10, ɗazu a 6 yake tsayawa. To har ya kai 13 ba shi da tabbacin zai maka generating. Amma mostly dai gaskiya in dai ya wuce 15, to akwai kyakkyawan zaton cewa zai yi generating gaba ɗaya. Kun ga bidiyon mu ya yi generating, kun ga za mu ga cewa idan muka duba prompt ɗin, ai guda biyu ya bamu da muka tambaye shi. To a cikin biyun da ya bamu, kun ga muka ɗauki na biyun muka yi amfani da shi. So na farkon ga yanda yake cewa, wannan kalmar curious ɗin na kyautata zaton ita ta hana shi aiki. Na biyun nan kuma ya canza mana abin namu, ya sa mana two visitors. To mu kuma sai muka canza muka sa two guards, tunda lissafin yadda yake ai masu gadi ne kamar boxers haka suka zo, bouncers kai, bouncers suka zo suka tare shi, za a ƙwace masa gonar shi. So yanzu dai bari ya gama mana generating mu ga shin abin da muke nema ya bamu. Sau da yawa dai idan za ku yi, idan ya baku irin matsalar nan dai, main point ɗin da nake faɗa shine ku duba kalmomin, ku ga duk kalmar da kuka ga kamar ta ɗan yi hash ko yaya ne, ku cire ta. Yanzu bari mu buɗe bidiyon mu mu gani irin abin da muke nema ya bamu, duk da dai mun canja abubuwan. Bari mu ga. Yawwa, kun ga kamar masu gadin ƙauye kenan. To kaga sun zo kamar za su yi interrogating ɗin shi. To kaga wannan ya ba da saƙon da muke so, duk da ba su zo da baƙaƙen kaya ba, amma dai sun yi kama da masu gadin ƙauye. Wannan ina ga ya ishe mu mu yi abin da muke so ba tare da mun canza ba. So kun ga dai wannan shi ne bayanin da nake muku. Allah sa kun fahimta. Abin da mutum bai gane ba kuma zai iya dropping a comment section.
Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka danna min like, sannan kai subscribing channel ɗina ko kai following page ɗina domin duk sanda na ajiye sabon shiri ya sauka a wayarka. Kar ku manta ku yi sharing zuwa ga waɗanda kuka san su ma za su amfana. Na gode.